الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis a wannan masallaci mai albarka, masallacin tuna Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na waya da yake bayani akan duk aikin da mutum zai yi, ya yi niyya kyakkyawa kuma ya yi don neman yadda Allah. Muna bayani akan abin da ya shafi sada zumunci, wato abin da ya kamata mu ƙudurta a ranmu, mu hararo, da kuma laduba na sada zumunci. Yau 1 ga watan abin nan ko Muharram, hijira na 1447. Muna fata Allah ta'ala ya sa wannan abin da muka gabata a wannan shekara ta wuce ta 1446, Allah ya karɓa mana kurakuran mu, Allah ka yafe mana. To yau gashi 1 ga wata na al-Muharram, shaharullahi al-mubarak, wanda hadisi ya tabbata cewa babu wani azumi da yafi alkhairi, yafi albarka a wurin Allah bayan Ramadan sai shaharullahi al-mubarak. Amma mutane ba sa magana akan shi ba. Wannan azumi, in ji manzon Allah sama, ya fi kowanne in ban da Ramadan samun matsayi a wurin Allah. Allah ya ba mu ikon yin azumukan da yake ciki, musamman wayannan tasu abin nan Ashura da annabi yayi 10 ga watan wannan, 1 ga wata shine na Muharram, 10 ga wata da 9 ga wata, wanda ya alƙawarin Allah ta'ala ya sa yana da rai zai yi shi ma. Saboda haka azumuka ne masu albarka a wannan wata, saboda wata ne mai albarka. Allah ba mu ikon yin ibadu masu yawa a cikinsa. To in ba ku manta ba, yau kuma wata na Turawa nawa ga wata? Yau 26 ga watan 6, shekara 2025 miladiya. Muna da mun tsaya akan ladabi na, ina jin na bakwai ne ko na shida, ladabi na shida, inda muke magana akan ta'allumun nasbi, wanda muka duba littafin mu mun tsaya ne a namba na 8, ba manta ba, a shafi na 31 a wannan littafi. Haka ne ko? Za mu tashi a namba ta 8. Namba ta farko mun ce duk mai son ya sada zumunci ya hararo wannan nambobin tun daga na 1 har zuwa 12. Mun tsaya a namba na 8. Na ɗaya muka ce mutum ya sa a ransa lokacin da yake sada zumunci zai je wurin gwaggonsa ko wurin mahaifiyarsa ko wurin mahaifinsa yana wani gari, ko zai kai ziyara ga wani mara lafiya, ya sa cewa wannan sada zumunci da zai yi yana tsayuwa ne da mafi wato soyuwar aiki a wurin Allah. Yana ɗaya daga cikin ayyuka da Allah ya fi so, sada zumunci. Na biyu mun magana akan cewa ka sa a ranka kana aiwatar da wasiyar manzon Allah sama, dan shi ya ce ayi. Na uku muka ce kuma yana daga cikin alamomi na imani sada zumunci. Kenan idan har mutum a matsayin na musulmi, namiji ko mace, ya ga bai sada zumunci, to akwai alama wanda yake ba ta kyau a jikin shi, domin alama ce mai kyawu idan mutum ya sada zumunci, saɓanin ta to ba zai kyawu ba kenan. Na huɗu, ka sa a ranka Allah ta'ala na shimfiɗa arzikinsa gare ka kuma ya ƙara yawan dukiyarka. Sada zumunci bai rage dukiya. Dan ka ɗauki 20,000, 30,000, 10,000 ka ba ɗan uwanka na jini, ka ba maƙocinka, ka yi wa iyayenka hidima, wannan kuɗin baya raguwa, sai dai ya ƙaru. Mutum ya sa a ransa. Na biyar muka ce lalle Allah ta'ala yakan yi albarka cikin rayuwar mai sada zumunci, namiji ko mace, kuma rayuwar ta yi tsawo. Shi yasa malamai suka sha bamban cewa me ake nufi rayuwar shi za a tsawaita rayuwarsa. Ana nufin da zai shekara 50 ne, yanzu a ƙara mai wata 50, ko ya 150 a duniya. Wasu suka ce haka ake nufi. Wasu suka ce ana nufin albarka a rayuwa, kamar yadda Allah ya wasu bayin Allah cikin malamanmu albarka da wasu bayin Allah salihai. Kaga mutum duka shekarunsa ba su bi 40 ba, amma ya aikin da ya fi shekara 10,000, shekaru 10,000 da za a lissafa ya wuce haka. Suka ba da misali da malamai bayan Allah kamar Imamu Nawawi, bai bi rayuwar da yi ba, shekarar shi duk 40 da ɗan ɗoriya, bai wuce ba, amma da littafan da ya rubuta al'umma har yau ana karantawa, irin su Riyadu Salihin da sauransu, wanda ba ƙaramin alheri ba ne. Rayuwar shi shekara 40 fa ya koma zuwa ga Allah, amma ayyukan da ya wuce shekaru har yanzu ana amfana da abin da ya rubuta. Malaman suka da ƙoƙari kuma irin su Imam Malik da ibn Muwatta ya wajen shekara 40 yana rubuta ta, aka tattara mana gata nan.
Imam Bukhari shekara nawa? Wajen shekara 16. Khalil mai Muktasar shekara 20 yana rubuta wannan littafin na Muktasar. Gashi yana amfanan mu, sun koma zuwa ga Allah. Rayuwarsu in ka duba rayuwar duka duka ma wasu ba su kai shekara 100 ba, wasu shekara 70, amma rayuwar suka yi tafi dubban dubbai saboda albarka da Allah ya sa musu. To mai sada zumunci shi ma Allah ya mai yana mai albarka a cikin rayuwa saboda sada zumunci da yake da ƴan uwa. Na shida, mutum ya sa a ransa zai samu soyuwa a wurin danginsa da iyalinsa. Na bakwai, inda muka tsaya, cewa Allah ta'ala zai yawaita zuriyar bawa su yi albarka, ga su kuma da yawa, ga yawa kuma ga albarka, kamar yadda Allah ta'ala ya yi ma Anas ɗan Malik ta goma shi yake cewa ya rufe ‘ya'ya guda 100 da hannunsa, ‘ya'yan cikinsa ba, banda wanda suke raye, kuma dukansu ga su bayan Allah za kuma Allah khair, babu wani mutumin banza a ciki. Allah ya tsare mai yaran nan, ga Qur'ani a kansu. Wannan taimako ne daga Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon sada zumunci. To na takwas, in muka duba littafin mai yake cewa an yaj'alaha Allahu kafaratu li dhunubi. Idan mutum ya sada zumunci, wannan aiki da kai na sada zumunci don neman yarda Allah sai ya zama kankaran laifukan gaba tsakaninka da Allah, sai Allah ya yafe maka zunubanka. Ka sa za ka je wani ɗan uwanka fi sabilillah, ba dan ka nemi wani abu a wurin shi ba, ka je ku gaisa, ka je ka dawo, ka tanadi kuɗin motar ka zuwa dawa. In ka samu wani abu, wannan ko daga Allah ne. Amma kada ka ce a an ka je diyan da za a ka dawo, sa sai da za su yi da kai. Mutum ya tattali musamman a wannan zamanin na akwai masu ganganci. Allah sa mu dace. Saboda haka mun yi bayani a can baya, in ba kuma ta da muka tsaya akan ladabi na biyar, cewa ɗan adam ya ƙoƙari ya san nasabarsa, dangantakarsa, shi wane ne, ɗan wane, jikan wane. Wasu da yawa su yi ƙoƙari a nan, sun kawo kakanninsu na biyar, shine ƙololuwa da muka samu wancan satin, ban manta ba ko? Sai masu guda huɗu huɗu iri na kenan. To wasu mana alƙawari kila yau za su kawo nasu. In muka zo gaba kafin mu yi addu'a sai mu kawo, kowa su iya shirya. Na yana da muhimmanci gaya. Za ka nemi dattijai, kakanninka suna raye, ka tambaye su, mazansu da matansu, me ya dangantar mu da wani, waye kakana na biyu, waye na uku, waye na huɗu, waye na biyar. In ma akwai za su iya gaya maka, wanda ka samu sai ka sada zumunci da su, Allah zai baka lada akan haka. Amma kada mutum ya ce a shi kawai daga dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya shikenan iyakar su da zumunci da su, amma duk wanda ba wa'annan ba shikenan. Ga su nan kuma baji da yawa. Wasu mahaifinka yana da ƙanne, yana da ƴaƴa, wannan ƙanin mahaifin naka, amma baka ziyartar su. Ka tsaya kawai akan ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko yarka. Ana so a faɗaɗa idan son samu ne. Saboda haka wannan zumuntaka kuma ana iya da waya ma, ka kira mutum ku gaisa idan tafiya ta gagara. Ana iya yi da dukiyar da Allah ya baka, turo account ɗin kan tura maka ba. Wannan ma sada zumunci ne. Ayyuka ne ga su nan barjit, kawai mutane ba sa yi, sai ‘yan kaɗan daga cikin al'umma. To yake cewa abu na gaba, muka koma cikin littafin mu kuma na tara, mutum ya sa an yaslini Allahu wa yu'inuni. Mutum ya sa a ransa in ya sada zumunci, Allah ta'ala zai sada da gidan aljanna. In ya yanke zumunta, Allah kuma zai sa shi a wuta, Allah ya tsare mu. Kuma Allah ta'ala yakan taimako, yake ba da taimako ga wanda yake sada zumunci. Shi ma akwai hadisi ƙarƙashin wannan, yake cewa wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mai dafa, ƙala take cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa arrahimu mu'allaqatun bil arsh. Ita wannan zumuntan Allah ta'ala ya rataya ta a jikin al'arshi, wanda halitta ce mafi girma da Allah ya halitta. Taqul, tana cewa man wasalani wasalahu Allah. Tace duk wanda ya sadar da ni, in ji zumunta, ni ma Allah ta'ala zai sadar da ni gidan aljanna. Shine wasalahu Allah. Allah zai sauwaƙe mishi hanyar shiga aljanna saboda me? Ya sada zumunci. Wa man qata'ani, duk wanda ya yanke ni, qata'ahu Allah, shi ma Allah zai yanke shi daga shiga aljanna ya shiga wuta. Allah tsare mu. Shi yasa yanzu abin da jama'a suke yi kawai suna yi ne, in wannan ya zo wani shi ma ya je wani shi, wanda bai zuwa wani shi ba zai je wani shi ba, wanda bai bashi shi ma ba zai bashi ba. Wannan ba musulunci ba ne. Ka ba wanda ma bai baka, wanda ya baka ma ka kyautata mai shi ma. Amma kada ka yarda ka ce a'a, wannan baya zuwa wurina, Saboda haka ni ma na yanke, ɗan uwan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya yanke zumunta, ko a waya bai kiran shi, shi ma ya ce ya yi fishi. To dukansu babu alkhairi a cikinsu. Wanda ya fi kowa alkhairi a cikinsu shine wanda ya fara ɗan uwansa sallama, ya fara ziyartar ɗan uwansa, ya dawo ya sada zumunci. Yasa aka ce sada zumunci, da an yanke ne, yanzu a haɗa zumunci. Amma ba wanda yake zuwa wani kawai zaka je wurin shi ba, a'a, wanda ya yanke ma ka je wani shine ka sada zumunci, da ya yanke, shine ma'anar sada zumunci. Allah ba mu ikon yi haka, dole sai an yi haƙuri. In ko mutum bai yi haƙuri ba, to zai samu tasgaro mai girma a cikin rayuwarsa. Allah ya tsare mu. Ya sake cewa nan ba ta gaba ta 10, duk wayannan ana so lokacin da kake sada zumuncin nan ko zaka je sada zumuntan, ka hararo a ranka Allah ta'ala zai maka wayannan abubuwa, zaka dace. Na 10 yake cewa an yujanniballahu uqubatahu fid dunya wal akhirah. Mutum ya sa a ransa lokacin da yake sada zumunci, ɗan uwansa na kusa ko maƙotansa ko abokansa na arziki, ya sa a ransa Allah ta'ala zai nesantar da shi daga uqubarsa a nan duniya da lahira. Uquba Allah tana da yawa ba. Uqubobi akwai ciwo mummuna, akwai ciwo na tsoro, ko a tare ka a hanya. Uquba dai ga nan da musiba ce kala kala, Allah yana jarabta bawa da shi. Idan kana son Allah ya nesantar da kai daga uqubarsa a nan duniya, ka shiga cikin uquba, kuma a lahira ma Allah ya tsere ta da kai shiga aljanna, to ka sada zumunci. Ka sa a ranka duk mai sada zumunci, namiji ko mace, Allah ta'ala yakan nesantar daga uquba a nan duniya da kuma lahira. Allah zai sauwaƙa maka musibu masu yawa a nan duniya, gobe kiyama kuma Allah ta'ala ya kai ka aljanna. Allah ya kai mu aljanna gaba ɗaya. Don haka mu daure, sai fa an yi aiki ba an yi abin da ake iyawa. To ƙarƙashin wannan muka duba, yake cewa Allah ta kuna sila ala wajhil mukafa, wanda bai cikin littafin ku. Yace ya zama in zaka sada zumunci, kada ka sada zumunci saboda wane ya zo ni ma bari in je, in bai je ba ni ma ba zan je ba, in ba saka ma ba kai ma ba za ka saka mishi ba. Wannan malam ya ce fa hadhihi laysat silatun fil haqiqa, wannan ba a ce mai sada zumunci a haƙiƙa a shari'ar musulunci. Sai wanda yake zuwa wurinka zaka je wani shi, wanda ya yanke ma ko ba za ka je ba, to an yanke ne ake so a hada kenan, kai baka daga cikin masu sada zumunci. Yace wa inna ma haqiqatu sila an yasila al-insan rahimahu, abinda yake haƙiƙanin sada zumunci shine mutum ya sada zumuncin ƴan uwa saboda neman yadda Allah kaɗai, ba dan wani abu ba. Duk yanda zai yi ƙoƙari zai yi abin da yake iyawa, zai iya zuwa ne ya kai musu ziyara, ya hau mota ya je, ko ba zai iya ba a kiransu zai iya gaishe su, duk yanda hali ya kama yayi. Amma malai ya ce wala yaqtasir fi silatihi ala man yubadilunahu asila, kada ka takaita sada zumuncin ka akan wanda yake zuwa wurin ka kade, kada kai haka. Wani za ga ma makocin shi ne, wannan uwansa ne na jini, mahaifinsa ya rasu, sai wancan bawan Allah bai zo wurin shi ba, shi ma sai mahaifin shi ya rasu, shi ma sai ki zuwa, ko ya dinda mai magana ma gaba ɗaya yanke. A kai ka yanka ka sada zumunci, in shi ya yanke kai ka sada. Wannan shine sada zumunci ba a shari'a. Yace wa yaqba'u man yaqba'uhu, sai ya yanke zumunta ga duk wanda bai zuwa wani shi, ga duk wanda bai kiran shi ya gaishe shi, shi ma ya yanke. Yace fa inna nabi sallama qala, musamman yake cewa laysa alwasilu bil mukafi, ba mai sada zumunci ba ne wanda in an je shi ma ya je, in ba a je masa ba shi ya yanke, sai an mai shi ma zai rama. Walakin alwasil, annabi ya ce amma wanda ake ce mai sada zumunci, allazi idza quti'at rahimahu wa salaha, wanda idan aka yanke zumuntarsa ba a zuwa wurin shi, ba a gaishe shi, ba a bashi shi zai ba da, ba a zuwa wurin shi zai je, ba a kiransa shi zai kira a gaisa. Wannan shine mai sada zumunci a shari'ar musulunci. Amma wanda ya yanke bai cikin mai sada zumunci. In an tabe ce a to ai shi ma ya yanke, saboda haka shi ma bari ya yanke. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, sharhi ne na Sahih al-Bukhari wajen mujalladi 15, ya ce yake cewa wa aqulu la yalzam min nafai al-wasli thubut al-qat'i. Ba wai dan mutum baya zuwa wurin ka ba ne kawai sai ka ce ka samu hujja kai ma bari ka yanke zumuntar shi. A wanda ya yanke kai ka sadar, shine sadar zumunci ai. Saboda haka fahum salas darajat, masu sada zumuntan nan daraja ce ɗaya bayan ɗaya wajen kashi uku. Shi sada zumuncin ma akwai muwasilun, mai sada zumunci kamar yadda muka faɗa, shi an yanke mai ma zai je, ko ba ka zuwa shi zai je wurin ka.
Lokaci lokaci zai je, muwasil kenan. Wa mukafi, akwai wanda yake zuwa ma in ka je mishi, in baka je ba shi ba zai je ba. Daraja ta biyu kenan, in ka je ya je, in baka je ba ba zai je ba. Na uku, wa qati', akwai kuma mai yanke zumuntan ma gaba ɗaya, shi bai zuwa wurin kowa ɗan uwansa. In ka zo wurinsa kai ka sani, in ma baka zo shi ba zai je ba, ko ka zo ko baka zo ba bai ma neman ƴan uwan shi ba. Allah sauka. To malam ya ce na farko falwasil, shi wannan mai sada zumunci, wannan an yanke shi sai sada zumuntar, baya yankewa shi, shine man yatafaddalu wala yatafaddalu alaihi, shine wanda yake zuwa wurin ƴan uwa danginsa ya sada zumunci, wanda shi ba a ma zuwa wurin shi ma, amma shi lokaci lokaci zai je ga ƴan uwan shi, su ko ba sa zuwa. To kaga wannan darajar shi ma daban take, shi ake ce mai sada zumunci. Wal mukafi, akwai kuma wanda yake shi sai an masa sannan yi, wanda ya je wurin shi ma ya je mishi, wanda ya bashi shi ma ya bashi. Yace allazi la yazidu fil ida ala ma ya'khus, nan ya ce wanda bai wani ƙari akan kyautar da zai ba da, ko ya karɓi wani abu ma shi fa bai wani ƙari. Wal qati, akwai kuma wanda yake ya yanke zumunta, allazi yatafaddalu alaihi, wanda shi ƴan uwa suna tururuwa zuwa wurin shi, amma kuma kash shi fa wala yatafaddalu, shi ko baya zuwa wurin ƴan uwan shi, ya yanke kawai, sai dai a zo wurin shi amma shi bai zuwa wurin kowa. Wannan kam yayi asara, kuma in bai sa'a ba fa zai sha wahala gobe kiyama, sai dai wata rahama ta Allah. Allah ya tsare mu. So da kai ke cewa wa kama taqaw al mukafa'a bisila min al janibayn kadhalika taqaw bil muqata'a min al janibayn. Kamar yadda ake samun wasu suna sada zumunci, in wani ya je shi ma ya je masa, akan samu wani ɓangare kuma in baya zuwa shi ma ya yanke, shikenan sun yanke zumuntarsu. To faman ba da ahina idin, duk wanda ya fara bayan an yanke zumunta, sai mutum ya ji karatu cewa yana da muhimmanci, ko ba a zuwa wurin ka kaje, in ba a baka kai ka ba da, sai ya fara zuwa wurin wannan dan uwan nasa da ya yanke masa, fa huwa alwasilu, wannan shi ake sai mai sada zumunci. So da haka mutum ya abin da yake iyawa, wallahu ta'ala alam. Kenan ya kamata ga mutum an yasila rahima bi gaddin nazari amma yajiduhu min aqaribihi, duk yanda al'amari ya kasance tsakaninka da yan uwanka, kai dai ka sadar, ka sauƙi abin da Allah ta'ala ya dora maka. Kada ka ce ai su ma ba sa zuwa wurina. Su'il mu'amala, in suka yi maka mummunan mu'amala kai ka musu kyakkyawa, in suka yi maka rowa kai ka musu kyauta, in suka kaurace maka kai ka je wurin su, in suka hana ka kai ka ba su. Saboda haka mutum ya hatara, ya taka tsantsan, ya abin da yake iyawa shi. Ladabi na gaba, almudawama ala wasli zirrahimi alqati wa tahammuli adha. Ladabi na gaba na sada zumunci shine mutum ya dawwama wurin sada zumuncin nan har Allah ya ɗauki shi. Kai kana abin da kake iyawa, duk shekara kake zuwa wurin danginka, ko kuma abin da zaka iya, duk bayan yan watanni ne ka kira su a waya a gaisa, ka ci gaba da abin da zaka iya. Shine almudawama ala wasli zirrahim alqati, wanda ya yanke kai ka dinga zuwa wurin shi, ba wai tsoro ba ne ba. Wa tahammulu adha, kuma ka yi haƙuri ka ɗauki ɗawainiyar wannan cutarwar da yake maka, baya baka, yana aibata ka, bai ma son ka je, kai ka je lokaci lokaci ka gaishe shi, ka yi haƙuri da wannan cutarwa. Wa hadha lahu alaqatun bima qabla, wani yana da alaƙa da abin da ya wuce can baya da muka ce mai sada zumunci shine wanda aka yanke shi yana sadawa. Wa qad ja'a ila sulma rajulun, wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, yake cewa ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna li qaraba, ya ce ina da ƴan uwa dangi na kusa, ƴan uwana, asiluhum, ni ina sadar da zumunci, in je in gaishe su, wa yaqta'uni, amma su suna yanke min zumunta, ba sa zuwa wurina, ni kaɗai nake zuwa. Ana samu yanzu ko ba samu? Ana samun mutane irin wannan. Wa ahsinu ilaihim, ni kuma ina kyautatawa zuwa gare su, wa yusi'una ilayya, amma su kawai muzanta ni suke yi. Wani za ga a cikin ƴan uwa Allah ya hore mai, yana kyautata musu, ya siya wannan gida, ya yi wannan kaza, ya yi wannan kaza. Wallahi kamar wata biyu Allah ta birgin ta da su, Allah ya gafarta mata. Da na je gaisuwa ake gaya mu wannan baiwa Allah ƴan uwanta maza da mata ɗaya bayan ɗaya mutum 16, ba wanda ba siya ma gida ba. Lokacin ta koma zuwa ga Allah ake ba da wannan labarin. Kowanne cikin su ta saya mai gida, Wanda zai zauna da iyalansa, duk abin da suka nema za ka yi musu, mace sai ba. Wannan ba ƙaramin zumunci ba ne. Amma Allah ya hore ma dukiya mai maɗuɗiya mana, dukiya fanda ba sama ake ce mata ko ta yi yawa, baka san ma yawanta ba, amma ga 'yan uwa suna cikin wahala. Kai ba ma nan ba, iyaye, mutum zai ce ƙoshi amma iyaye suna cikin yunwa. Zai kwanta wuri mai kyau amma iyaye suna nan ana ruwan sama ba su iya bacci, sai dai su tsuguna. Ina amfanin wannan dukiyar taka? Su ne farkon da ya kamata ka fara kyauta musu. To wannan bawan Allah ya kawo shakwa, kokensa wurin manzon Allah sama cewa yana da ƴan uwa na kusa na jini. Ya ce, ya manzon sama, ina kyautata musu, ina sada zumunci, in je in gaishe su, in kyauta musu, amma kuma su muzanta musu ke, ba su kyautata musu. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, ina haƙuri da su amma ni suna mun wauta. Ina daurewa ne musu biyayya, ne musu kaza, ne musu kaza, amma kuma su ba sa mun da wasa, suna wato aibata ni, duk abin da bai dace ba shi suke mun. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Ya kamata ɗan adam ya hattara, ya taka tsantsan. Idan har yana cikin irin wayannan mutane masu muzanta wanda suke kyauta musu, ya bari, dan haɗari ne fa. Kai kuma idan kana ya kada ka ce ai ka fasa, ba za ka sake ci da shi ba, ba za ka ba tufafi ba, za ka ke ba sutura, ba za ka daina, za ka daina ba shi kuɗi ma gaba ɗaya. Ka yi mai abin da kake iyawa, kai ka yi naka. Faƙala, sai annabi yake ba wannan bawan Allah amsa, wanda ƴan uwansa shi yana zuwa ya sada zumunci, su sun yanke masa, yana kyauta musu, su kuma suna muzanta mishi, yana haƙuri a kansu akan dukkan jafa'insu, su kuma suna mai wauta. Annabi ya ce, la in kunta kama qulta, idan har ka kasance abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne, haka yake, kaman yaya kana sada zumunci, su suna yanke maka, kana kyauta musu, suna muzanta maka, kana haƙuri da su, su kuma suna maka wauta, to idan har abin da ka faɗa haka ne, to wannan fa wayannan bayin Allah sun yi kuskure. Kada ka ƙosa ya nuna kaman ka ƙosa kai, a kuma wala yazalu ma'aka min Allah zahir, kuma Allah ta'ala zai ba da taimako daga gare shi wanda zai taimaka maka a kansu matuƙar kana kan abin da kake yi. Amma ka daina fa, saboda sun zage ka, wani ma ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya aibata ka, ya yi gulmarka, an zo an gaya maka, da kana bashi zakka sai ka ce daga yau ka fasa, ka cuci kanka. Ka ci gaba da bashi, bakin ciki ya kashe shi. Dan irin wannan alkhairan suke maganin masu hasada. Mutum yana maka hasada, bai ƙaunarka, ka ɗauko ka bashi, wannan kaɗai zai sa kaga yayi ƙasa, kuma wannan ƙiyayya za ta ragu wallahi mana. Dan jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, domin zukata suna jayuwa ga duk wanda yake kyauta musu. In kana mutum kyauta, kana bashi kaza, kana bashi kaza, duk ƙiyayya za ka tara, ko da ba ta fi gaba ɗaya ba. Ce kai, wane dai mutumin kirki ne, sai dai kai rabu da shi ne kawai. An mai alkhairi fa ana mishi, zai yi zagin amma kuma zai ragu zagin. Ga ka taimake shi maimakon ya faɗa cikin halaka. Dan uwanka ne, kai mai abin da zaka iya masa, to sai ga an samu abin da ake nema. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu dace. Wayannan laduba suna da muhimmanci, mu yi ƙoƙari mu tare su, mu riƙe su da kyau. Mu koma littafi mu shafi na 31 nan, a nan ba na 11 daga cikin abubuwan da ya kamata mu hararo idan muna sada zumunci. Yace na 11, tahsilul ajril azim min naf'il arham. Mutum ya sa a ran shi lokacin da yake sada zumunci na ƴan uwansa na kusa, yana kai musu ziyara bai yanke ba, dukiyar da Allah ya bashi yana amfani da ita ya fara yi musu alheri, ba ya fito waje ba yana ƙarya, yana ba mutane abinci ana layi, ana Allah sakawa da alkhairi, amma mahaifiyar shi ba ko ƙwaya ɗaya a ɗakin ta. Wannan asararre ne, kuma Allah ba zai karɓi wannan ba, don ka bar wajibin da Allah ya ɗora maka. Ina maimaitawa, kawo mutum ne zai tashi yana sallah cikin dare tahajjudi, in ka yi bacci ka tashi ya mai tahajjudi, yayi ta nafilfili, sai can gefen asuba ya kwanta ya baccinsa, bai sallah asuba sai ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 na rana. Me amfani nafilar shi? Ya bar abin da Allah zai kusanto da shi zuwa gare shi, shine wajibin da Allah ya ɗora maka. Saboda haka iyaye su ne farko ba, mu daina kurakurai. Ƴan uwa na jini su ne farko a fara yi musu, sannan a fito waje.
Ko zakka za ka ba da, fara ba su, sannan ka fito ka ba da a waje. Amma gida bai koshi ba kana kaiwa waje, wannan kuskure ne. Shi yasa wasu ga ƴan uwansu wallahi sai kai guga mana, a ce wa'annan fa dangin wane ne, abin kunya, ko wane suna tare da wane. Wasu ba dangin su ba ne, amma akwai zumuntaka na maƙwabtaka, ko mai aikin shi ne, yana mai aiki, amma zai fitar da zakkan ma sai ba wani, ko ya fitar da zakka a cikin kuɗin da ya fitar da zakkan, a cikin zai bayi zakkan ma, saboda tsabin mugunta. Mun san wasu haka suke yi. Cikin kuɗin zakkan ne ma za a aikinsa a cikin za a ba shi albashi a kuɗin zakka. Allah ka raba mu da irin wannan mugunta. Saboda haka Allah ya baka na kusa da kai ya san lalle al'amarinka ka samu alkhairi, shi ma a kyauta mishi. Maƙocinka ne, ɗan uwanka na jini ne, musamman uwa uba iyaye, wanda jama'a da yawa suke manta da su. To in aka yi haka sai a samu albarka cikin rayuwa. Amma idan mutum ya tsallake ya tafi inda ba a ce ya je ba, to zai sha wahala gaya. Allah ya tsare mu. Yake cewa to akwai lada mai ɗimbin yawa. Abu na 11. Abu na gaba na 12 ya ce anna afdalus sadaqat, mafificiyar sadaka wanda Allah ya fi so, in har mutum yana so yayi Allah ya bashi lada mai yawa, ma kanat alal arham, shine sadakar da aka yi wa ƴan uwa na zumunta, ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, wanka uwa uba ɗaya, sannan ka je wurin dangin babanka, na wayannan sun fi su ma matsayi a wurin sada zumunci. Mu rinka dubawa daki daki, daga wannan sai wannan. Iyaye su ne farko ba, uwa da uba, uwa da uba, ƴan uwanka na jini uwa ɗaya uba ɗaya, ƴan uwanka na jini ƴan uba ɗaya ko ƴan uwa ɗaya, sannan ƴan uwan mahaifinka wanda mahaifinka ya haifi ƴaƴa, to wannan kai abokin ɗan uwan mahaifinka kaman gwaggo, abin da gwaggwanka, yar mahaifinka ko ƙanwar mahaifinka ko innaka, ita ke ce mata khala, ƴaƴansu su kankin kansu, in an yi su kankin kansu, sannan kuma ga ƴaƴansu, a riƙa bi dan a samu lada mai ɗimbin yawa, sannan a fito waje kuma a yi a haɗa gaba ɗaya a samu ladan. To yake cewa abu na 12 wanda kuma shine ƙarshe, ya ce anna afdalus sadaqat, mafificiyar sadaka a wurin Allah, ma kanat alal arham, shine sadakar da aka ba ƴan uwa na zumunci na kusa, ya fi lada. Shi ma akwai dalili akan haka. Yace as-sadaqatu ala zirrahimi isnatan, yin sadaka ga ƴan uwanka na jini na kusa akwai lada guda biyu. Isnatani sadaka, zaka samu ladan sadaka ƙwaya biyu. Wasila, zaka samu kuma sila, sada zumunci. Yanzu in kai sadaka kana da abubuwa guda biyu. Na farko sadaka ka ba da, ga ladan sadaka. Na biyu ga ladan sada zumunci kuma, dan zai ji daɗi, dan uwanka ne ka bashi zai ji daɗi. To kai abu guda biyu a lokaci guda. Can kwa da ka ba da a waje kai ɗaya sadaka kawai kai, Allah zai baka ladan sadaka, ba ladan sada zumunci. Allah sa mun gane. Dalilin ma ne ke cewa fa an Sulaiman bin Amir Dabbi, daga Sulaiman bin Amir Dabbi radiyallahu an, Allah kara mai da kale yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah daga gare shi yake cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa. Kaga wani a waje kawai ka to kai sadaka a waje ka yi wa wani miskini, shine wanda sai ya fita ya nemi abin da zai shi ake ce mai miskini. Fakiri kuma wanda yake da abincin rabin shekara, sai a cika mai in za a ba da zakka ya samu na shekara guda. To sai ka fito ga miskin wanda bai da shi, sai ka bashi sadaka a waje, ba dan uwanka bai na kusa. Yace to wa sadaqatu alal miskini sadaqa, duk wanda ya fito waje ba wani miskini mabukaci ya bashi sadaka, to wannan sadaka ce sunanta, sai Allah zai bai ladan sadaka. Was sadaqatu ala zirrahim, amma yin sadaka ga ƴan uwa na kusa, isnatani, akwai lada guda biyu. Sadaqatun, annabi ya ce akwai ladan sadaka, wasilatun, akwai kuma sada zumunci. So da ka duk abin da mu dinga tunani muna hararo irin wa'annan ladaddaki da suke da yawa, kada mutum ya je ya samu ɗaya kawai, fara da na gida ƴan uwanka na jini ka fara yi musu. Amma yau abin ba haka ba ne, saboda ana neman suna. Mafi yawan al'umma za ga wani fa abinci zai ba da ga ɗan uwansa na kusa, kuma maƙocinsa ne ma, kuma musulmi, amma sai ya fita da abinci ya ba wani saboda ƙeta. Yana raba buhu buhun shinkafa, amma ga ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, maƙocinsa ko musulmi ɗan uwansa, yana da haƙƙi guda uku, sai ya tsallake ya ba wani bai bashi ba. Kayi asara, asara mai girma, domin ladan zaka samu a nan yana da yawa, can ko bai kai wannan ba.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu riƙe wa'annan abubuwa da yawa. Saboda haka wanda ya ga ƴan uwansa yana da lada na sadaka, ga kuma lada in ma zakka ce, ga ladan zakka, ga ladan kuma sada zumunci. Allah ya ba mu ikon farawa da na kusa-kusa sannan na nesa. To abu na gaba, aqwalu salaf haula silatul rahim, akwai maganganun magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, sun yi maganganu saboda muhimmancin wannan darasi. Wa qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas Allah ƙara mai yadda, wanda manzon Allah sama yake mai addu'a yana Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka sanar da Abdullahi dan Abbas wannan alqur'an, addinin musulunci, ka sanar da shi, allimhu, ya Allah ta'ala ka sanar da shi addinin nan, wato ya fahimce shi. Faqihu fid din, ya Allah ka fahimta shi addini, wa allimhu ta'wila, kuma ya Allah ka sanar da shi tafsirin alqur'ani mai girma. Allah ya karɓi wannan addu'a. Ana magana cikin sahabbai, ana magana tafsiri, babu kamar shi. Allah ya yarda da shi. Tun yana ƙaramin sa, bai fi shekara 13 ba, yake zama a majalisi na manya-manyan sahabbai. Har ma Umar ɗan Khaɗɗabi na mai tambaya idan jama'a suka kasa amsawa. Manyan malamai sahabbai sai a tambaye shi ya ba da amsa. Allah ya mai falala, saboda Allah ya bashi. An tambaye shi waya aka tara ilimi haka, abubuwa ne guda biyu. Yace na farko bilisanin su'alin, da tambaya, harshe mai yawan tambaya in bai gane ba, shi baya shiru, tambaya ko mai amfani. Wa qalbin uqul, na biyu kuma da zuciya wanda yake mai riƙe abubuwa, mai hankaltar al'amari. Zuciya ce ta ji za ta riƙe ta kuma fahimci abin yadda ya kamata. Allah ya bashi wani abu guda biyu, da haka Abdullahi dan Abbas ya tara ilimi. Allah ka taimake mu. To shine yake cewa a nan silatul rahimi min af'alil abrar. Yace kun ga sada zumunci yana daga cikin ayyuka na mutanen kirki. In dai mutumin kirki ne, za ga yana son ya sada zumunci kuma yana sada zumunci. Wannan magana ce daga bakin sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah kara mai yadda. Wa su'ila Amr bin al-As radiyallahu an, an tambayi Amr bin al-As, shi ma sahabi ne, Allah kara mai yadda shi da mahaifinsa, anil muru'a, aka ce menene mutunci, muru'a? Faqala, yake cewa taqwallahi ta'ala, shine tsoron Allah, wasilatur rahim, da kuma sada zumunci. Shine muru'a, a ce mutum yana da kame kai, yana da sanin ya kamata, ba ganin shi a matsayin da dattijo yana tafiya kan hanya yana shan rake ko yana cin cingam, ana bai ba. Ko mace ita ma kan tana tafiya tana cin abinci, al'aura ce wannan ga mutanen kirki ba. Bacci da cin abinci, inji Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce wannan al'aura ce guda biyu. Shi yasa ga iyayen mu Fulani ai ba sa yarda ga ya ci abinci a fili haka, sai ya samu nuri ya ɓoye. Amma yanzu wannan ladabin duk al'umma ba sa ma jin wani abu ne. Yana tafiya yana cin abinci, yana tafiya yana shan ruwa. Ka nemi wuri ka zauna ka sha. To Abdullahi dan Umar an tambaye shi, Amr bin al-As, Allah ya kara mai dashi da mafi, yake cewa mu an tabi akan muru'a, ya ce kun ga muru'a shine tsoron Allah da kuma sada zumunci. Wa qala Sa'id bin Musayyib, Sa'id bin Musayyib rahimahullah, Allah mai rahama, shi kuma wannan tabi'i ne ba sahabi ba ne, ya daga cikin fuqaha sab'a fil Madina, malamai na fiqh guda bakwai da ake jin su a garin Madina, malaman su Imam Malik kenan. Shine yake cewa tun da yake zuwa masallacin Musulma yayi sallah, shi bai taba ganin ƙeyar wani ba sai ƙeyar liman. Shekara 60 yana sallah a masallacin Annabi, kuma tsakanin masallacin da gidansa wajen kilomita ya kai 6 a yanzu, kuma nan yake sallah, bai taba ganin ƙeyar kowa ba sai ƙeyar liman. Kenan a gaba yake sallah shekara 60. Mu yanzu ma kwana 40 aka ce mu tattara mu haɗa, Allah ya fitar da mu daga cikin munafinci, ya yi mana albarka, rayuwa ta samu ta yi kyawu, a shiga aljanna ya gagara. Sai ga mutum ya yi 39 an yi ruwan sama ya kasa fita. Eh, sai ka kai kwana kai 40 ɗin nan. To shi shekara 60 fa ba ƙeyar da yake gani sai ƙeyar liman. Shine yake wannan magana, yake wa qad taraka dananir, ya bar dinari dinari masu yawa.
Wannan kuɗin da ya bari sai ke cewa Allahumma innaka ta'lam, ya Allah ka sani, in ji Sa'id bin Musayyib. Yace ya Allah ka san me yasa na tara wannan kuɗi, anni lam ajma'uha, ban tara wannan kuɗi ba illa li asuna biha dini, sai dan kange mutuncin addini na. A matsayin na babban malami ba zai tambayi kowa ba, in an ba shi ya karɓa, amma baka ba shi zai je na tambaye ka ba. Ya ajiye wannan kuɗin ne kange addinin sa, wa hasbi, da kuma dangi na su ma in taimaka musu. Kun ji ba dalilin da yasa ya tara kuɗi kenan mishi. Amma wani bawan Allah yake gaya mai shi fa ya tara kuɗi kawai saboda wani ya zage shi ko ya mai rashin kunya ko ya nuna mai ya shi kaza ne, ya kai shi police station ranar Juma'a a rufe shi ba beli sai Monday. Shi fa dalilin da yasa ya tara kuɗi, ya ce wallahi abin da yasa yake neman kuɗi kenan, dan ba zai yadda a wulaƙanta shi ba da kuɗin shi. Ka kowa da manufarsa ba, innamal a'malu binniyat. Ka ji niyya kyakkyawa irin ta manyan malamanmu, yasa na kawo misalansu. Sa'id bin Musayyib tabi'i ne, shi bai ga Annabi sama ba amma ya ga sahabbai, shi ake ce mai tabi'i. Ya ce shi ya tara wannan danari, ya ce Allahumma innaka ta'lamu anni lam ajma'uha, ya Allah ka san ban tara wannan dukiya ba illa li asuna biha dini, sai dan in kange addini na. Domin mai mutunci baya roƙe roƙe. Shi sa ga mafi yawan malamin yan kasuwa ne wanda suka san abin da suke ba, suna da abin da suke ba, ya dogara ba wai sai an kawo wani albashi an bashi ba, baya tunanin wannan. A'a, in ba haka ba da'awa ba za ta yi kyau ba. Dan an ce ta da'awa sai da me? Sai da dawa. In ba dawa fa sai a shiga dawa, in a shiga dawa fa ba za a dawo ba. Ko ba gaskiya ba ne? Tunda mutane ba san wannan al'amarin ba na taimakawa malaman addini. Da ne ake wannan. Dibi Imam Malik da Imam Laifi, malamai ne dukansu. Imam Laifi ga ilimi amma bai lokacin zama saboda ɗan kasuwa ne, dukiya ga ta ga kuma ilimin, suna kankan da Imam Malik ba wurin karatu. Amma ya ce Imam Malik ci gaba da karatun shi kawai, ya sa ɗalibi cikin ɗaliban Imam Malik dinga leƙa rumbun Imam Malik, da ya ga ya ƙasa kawai ya sanar da shi za a kawo buhunan abinci, alkama da sauransu, ga dukiya kuma ajiye. Shi yasa Imam Malik sai ya zauna tun safe, in ga ya tashi sai daidai alwala, ya sallah, ya kaza, ya kaza, amma koya mutane karatu ake. Yanzu ka isa kai wannan zaman? Ka tashi ba shiri wallahi. To da za a sami irin wa'annan bayan Allah sai Imamul Laifi, masu dukiya amma masu hankali, wanda suke kula. Nan fa a wani gari, ban so faɗi gari ne wallahi mana, wani bawan Allah ne mai ƙoƙarin gaske, ya karantar da yara tun safe ƙarfe 8 islamiyya, ya koya musu Qur'ani, an tashi har zuwa azhar, iyayen su zo mata, sai dora ya ci gaba, ya ci gaba, yana haka yana haka. Nan dai malam ashe yunwa yake, bai ci abinci ba, yana ta hamma. Sai wani yaro fa ya gane kafin a tashi ne, ya ce kai, bayan an tashi ya gudu ya ga innasa, ya ce wallahi na ga malam wallahi hamma ɗai shi kai. Aka dama mai hura aka kawo mishi, malam yana sha kawai, ya ce karatun matan aure an fasa shi. Ya je ya nemi mashin aka bashi, yana kabu kabu da shi, ya rabu da suka yi asarar malamin nan. A ce ai ga malam, sai ce matsiyata, ba za ka dawo makaranta ba? Ce wallahi ba zan dawo ba. To shine ba a ba ilimi haƙƙinsa ba, shi yasa ake wahala. Allah ka tsare mu. Shi yasa dole mutum sai ya nemi arziki. A duba mana lokaci ba. Yace to la khayra fi man la yajma al mala, ba alkhairi ga wanda bai tara dukiya, fa yaqdi daina, dan ya biya ma bashin da ake bin sa, wa yasul rahimahu, ya sada zumuncin sa, wa yakuffa bihi wajha, kuma ya kare fuskar daga tambayan mutane. Dan me yawan roƙo in ba dalili ba zai tashi gobe kiyama bai da naman fuska, ya tashi ƙwarangwal. Shi yasa shi kenan wanda bai tara dukiya ba alkhairi gare shi. Haka ce wayannan mutane sun cika neman kuɗi, a je ka nemi kuɗin ka, amma ya zama halali ya kace. Abdullahi bin Mihran ya ce shi ma qultu li Mujahid, yake cewa Mujahid tabi'i ne, inna li qaraba mushrikan, ya ce ina da dan uwa na kusa amma mushriki ne ba musulmi ba, wali alaihi dain, ina da bashi akan wannan dan uwa nawa na jini amma ba musulmi ba ne, afatrukuhu lahu, ina iya ban masa wannan bashin din? Qala na'am. Mujahid ya ce a kware kuwa ka ban mishi, wasilhu, ka sada zumuncin shi. Wannan fa ba musulmi ba ne ba, kai ko dan uwanka wani abu ya hada ka da shi ka kasa yafe mishi, ai ta rigima ana zuwa kotu. Allah tsare mu. Ali, Sayyidina Ali, Allah ƙara mai yadda, yake cewa la an asila akhan min ikhwani, in sada zumunci ɗaya daga cikin ƴan uwana na jini, Bi dirhamin, da dirhami ɗaya, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa gare ni, min an atasaddaqa bi 20 dirhaman, a ce na yi sadaka da dirhami 20. In ba dan uwana dirhami ɗaya ya fi sadaka da dirhami 20, saboda sada zumunci ba wasa ba ne. Yace uhibbu ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi 100 dirham, kai ya fi ma soyuwa gare ni a ce na yi sadaka da dirhami guda 100. Wali an asilahu bi 100 dirhamin, in sada zumuncin dan uwana da dirhami 100, ahabbu ilayya min atiqa raqabatan, ya fi soyuwa a gare ni a ce na inta baiwa daga cikin bayi. Daga ƙarshe Umar ɗan kaɗan mun karanta can baya yake cewa ku yi ƙoƙari ku san nasabar ku, su waye dangin ku, don ku sada zumuncin su. So da haka abubuwan suna da ɗan yawa, za mu tsaya nan. In mun zo za mu ƙarasa, sai mu shiga sabon babi. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ma zan so a ce Malam Abdullahi.
Wanda muka zo muka ba aiki sai ya rasu.
La hawla wala quwwata illa kaga mun manta ba mu dawo ba. Na can din kenan ko? Na ina ne ma ko mu ba a bakuwa. Yan uwa, ba mu gaya muku ba na shafa'a. Akwai ziyara muka yi cikin bayan Allah suke sallah a wannan masallaci, suna zama wannan karatuka da ake yi. Mun kai wa mutane ziyara guda biyu, kuma duka an ba su 5,000 5,000. To yanzu ake gaya ma ɗaya daga muka mai ziyara ya rasu. Kaga da abin ya mana ciwo, yasa muka ce ko da mutum biyar ne ko huɗu a tafi a je a duba su don ba lafiya gaskiya. Muna fata Allah ya gafarta mishi. Malam Sani ko Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, ya sha jinya sosai. So da haka wannan abin da kuke tara yana da muhimmanci gaskiya. Muna fata Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. In Allah ya sa kuma mun samu dama, muna iya zuwa ma a je ta'aziya kila. Yawwa, yawa ne a dan yi wa iyalin wani abu cikin abin da ake tarawa. Ana gani yayi ko? Saboda babu, sai dai haƙuri. Muna fata Allah ta'ala ya taimake abin da aka tara, muna fata Allah ya sa albarka cikin sa. Saboda haka za a kai ziyara gidan nasa in Allah ta'ala ya so, dan a je a musu ta'aziyya kuma a ba da dan abin da ya sawwaka da kuke tarawa duk sati. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi, shi kuma Allah sa ya huta. Da sauran marasa lafiya mu gaba da gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Saboda haka wannan dai a samin namu sai wani sati in Allah ta'ala ya saboda lokaci ya riga ya ƙure, wanda ya shirya da shi sai ya ajiye. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka san bukatun mu, Allah ka biya mana. Kowa da bukatun alkhairi a wannan wuri, Allah ka biya mana. Alhazan mu da suka yi tafiya, muna fata wanda suka rage ba su dawo ba, Allah da su lafiya. Shi ma chief imam da yake can har yanzu, muna fata Allah dawo da shi lafiya. Da sauran malaman mu, Allah ta'ala ya dawo da su lafiya. Allah ka karɓi aikin hajjin su, Allah ka biya bukatun mu da mu da su gaba ɗaya. Abin da yake damu wannan ƙasa, Allah ka mana maganin sa. Wata yar uwa ta ce da Allah ku sa ta addu'a, akwai abin da ya dame ta, ta kasa biyan haya. Ina fata Allah ya bata abin da za ta biya da marayunta. Saboda haka mai mata addu'a, Allah ta'ala ya bata fatahi daga gare ta, daga Allah ta'ala. Allah ta'ala ya bata fatahi daga gare shi. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka ba mu ruwa mai albarka, Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Allah ka ɗauka musulmi da musulmi duk inda suke. Ya Allah ta'ala ka ɗora mu akan Yahuda da Nasara. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر برحمتك يا رب. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل من الحجيج حجهم وتقبل من المؤتمرين عمرتهم. اللهم اجعلنا من المؤتمرين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعل حجهم حجا مبرورا واجعل سعيهم سعيا مشكورا. اللهم تقبل أعمالنا يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.